Masa wannan yarinyan bayan kwana 2 tsafi da ita. Aka ji tsiyar. Ya je yake gaya ma iyayen ai wance ta mutu, yana ta kuka irin wato dumu'ut timsah, hawaye irin na kada. To da yake makwaɗaita ne, ya kamata su ci a in ta mutu ba mu rahoton likita, ba mu autopsy, ba mu postmortem report, me ya haifar da mutuwar? La kwaɗayin ya ci me? Sai suka ce to shikenan, nan da ta mutu ga ƙanwarta ko kana so. Kwaɗayi? Aƙalla ina kabarinta. To misali aka ce aka bashi ƙanwar, to da yake dare tara taɓa rawo ɗefa na mai kaya ne, sai Allah ya tona asirin shi a hannun ƙanwar. Da ya auro ƙanwar sai ce mata tare muke da 'yar uwarki a nan, duk ɗakin da ke gidan nan ki shiga, amma ban da wancan ɗakin. Ta ce to. Sai ta ga a ɗakin an rubuta albaitul muslim, the dark room, a ƙofar ɗakin. Ta kuma na makasan ɗakin matsafa kenan. Ta ce ya ina matar mutum kamin iyaka da wani ɗaki? Ta ce zan shiga komai ta banjama banjam. Ya tafi harkarsu ta ibilisai, sai ya mance ki ɗin ɗakin, wannan ɗakin akan teburinta. Ta masa girki haɗaɗɗe ne, santi ne, mantuwa ne, ya dai barki. Ita kuma ta ce wallahi zan buɗe duk abin da ke ciki. Tana buɗe sai ga 'yar
Mana abin da yake magana, kowace addu'a ce zai yi idan ya ga wata yarinya yana so Allah ya bashi?
Kuma ina tabbatar muku wannan al'amari haka yake. Ita soyayya, an gane an ce menene wai haɗon jini ne. Kana iya ganin wance sai ga ta kwanta maka a zuci, kana buƙatar ka aure ta. Ai ba shashanci aka ce ba. Ko ita ma ta hango wani, Allah ya kyallara mata san shi a ƙoƙuwar zuciya tata. To kar ka bar soyayya da dinga nukurkusa ka a zuci, ka bayyana abin da ke tare da kai. Ya za ka yi? Farko ka yi istikhara, saboda kila ka so abu ya zama sharri ne gare ka. Kullum muna yawan samun wannan, 'yan mata su kira mu a waya, ga ta malam ina buƙatar kaza, wallahi wani na so ya aure ni, ya zan yi? Haka ainihin su ma yara maza din, ya za a yi ne? Shi yasa ina ba da shawara dukkanin masallatanmu a samar da dandalin tattaunawa kan aure. Allah muhimmi ne. Har ma in zai yiwu akwai abin da MSS suke da magauka, magako ne ko magoka ne? Ai kun yi MSS zo daga cikin ku, wato ƙungiyar sa ido akan auratayya. A unguwa idan akwai 'yan mata da samari suna son su yi aure, to shikenan a tsara musu kamar seminar kafin a yi auren, a ce to ga yadda zaman aure yake, a karantar da su, har ma a rubuta littattafi a dinga ba su misali. Amma dangane da addu'a da kake magana, shine kai istikhara. Ɗaya kenan. Na biyu, ka yi tawassuli da karatun Qur'ani mana. Ayin kai istikhara magana ta ƙare. Allahumma inni astakhiruka bi ilmik, ai ka ƙare. An gane? Ka karanta ayatul kursi da azkar as-sabahiyya al-masa'iyya, sun wadatar da kai, sun ishe ka wajen kai ga abin da ake buƙata. Sai dai kai istikharan yan wayo. Ubangiji na yi istikharan, ya Allah, ko ba alkhairi ba ne, Allah ka mai da shi alkhairi. To wannan ba Allah kake ba shi zaɓi ba kuma kenan. Akwai su yan wannan dabara, yan wayo, yan hikima misali. Sadaka ina fata Allah ta alkhairi. Sannan kamar yadda kuka ji, in za a yi aure a samu abu tara. Mutum ya fi mace abu uku: ya fi ta shekaru, ya fi ta kuɗi, ya fi ta ilimi. Ni na ƙara ɗaya ma cikin taran na sha faɗa, ya kuma fi ta ƙwari da ƙarfin zuciya. Kun san hikimar? Dan kada bayan an yi aure cikin dare ya ga wani abu baki-baki cin, ya ce da Allah je ki duba menene cin. A ga ragon maza ne, ya zama jarumi mai ƙarfi ne. Sannan tafi shi abu uku, suka ce tafi shi kyau, kamar yaya? Tafi shi ƙarancin shekaru, kuma level ɗin soyayyarta ya ɗoro a kan nashi ne. Wannan magana kwanaki a jami'ar Maiduguri, yara 'yan mata suka dinga guna guna, ce ba ku sani ba ne. Ai mahaifa da ake ya sunan mahaifa da Larabci ne? Arrahim, haka ne? To rahim, rahama, jin kai, tausayi. Wannan tausayin yakan shafi hatta alaƙa ki da mijinki.
Ƙaunarki da shi abu ne mai sauƙi ka iske ya mace tana zidda hawaye don ƙauna da miji, amma shi namiji gan same mai zai tsaya ma kuka ne misali. To da haka ana son hatta son ta ya ɗoro akan haka. Sannan kuma su haɗu akan abu guda uku: su haɗu akan harshe guda, akan son addini, sannan kuma akan ainihin wato yare guda, shine harshe guda ɗin. To waɗannan muhimman abubuwa ne. Sannan kuma ka tabbatar da kyawun gida na nagartan gidan. Mu in ka zo neman auren yarinya sai mun yi bincike a kanka, binciken keke da keke. Kuma da hankali, 'yan Shi'a suna nan suna yawo suna ƙoƙarin su auri 'ya'yan Ahlus Sunna. Be very careful, kar garin kwaɗayin tsiya na wasu yara 'yan mata ku faɗa kanku cikin rami. Wasu kuma iyayen suke da kwaɗayin. Na karanta labarin yarinyar da iyayenta suka aura mata wani matsafi. Yaro nagarta ya zo neman aurenta, suka ce ba za mu baki ba, ga wanda muke so. Ya kawo kuɗi, ya kawo mota, malashe ɗan cultism ne. Ta ce ba na su, suka ce wallahi shi zaki aura. Haka suka matsa mata, yadda labarin zo na aka aura masa wannan yarinyan. Bayan kwana 2 tsafi da ita. Aka ji tsiyar. Ya je yake gaya ma iyayen ai wance ta mutu, yana ta kuka irin wato dumu'ut timsah, hawaye irin na kada. To da yake makwaɗaita ne, ya kamata su ci a in ta mutu ba mu rahoton likita ba, mu autopsy ba, mu postmortem report, me haifar da mutuwar? La kwaɗayin ya ci me. Sai suka ce to shikenan, nan da ta mutu ga kanwarta ko kana so. Kwaɗayi akalla ina kabarin ta. To misali aka ce aka bashi kanwar, to da yake dare tara taɓa rawo ɗefa na mai kaya ne, sai Allah ya tona asirin shi a hannun kanwar. Da ya auro kanwar sai ce mata tare muke da yar uwarki a nan, duk ɗakin da ke gidan nan ki shiga, amma ban da wancan ɗakin. Ta ce to. Sai ta ga a ɗakin an rubuta Albaitul Muslim, the dark room, a ƙofar ɗakin. Ta kuma na makasan ɗakin matsafa kenan. Ta ce ya ina matar mutum kamin iyaka da wani ɗaki? Ta ce zan shiga komai ta banjama banjam. Ya tafi harkarsu ta ibilisai, sai ya mance key ɗin ɗakin, wannan ɗakin akan teburinta. Ta masa girki haɗaɗɗe ne, santi ne, mantuwa ne, ya dai barki. Ita kuma ta ce wallahi zan buɗe duk abin da ke ciki. Tana buɗe sai ga 'yar watan da ka san bandan kifi, ya tsafe da ita. Haka na ja'at riwaya. Can shi kuma sai tuna ai ya barki, ya san kuma aikin gama ya gama. Sai gumi ya karyo mai, ya rarumi key ɗin mota. Malam kafin ya zo gidan malam an kewaye shi, yaranta a nakare. Me nake cewa? To kwaɗayi, inda kwaɗayi da wulakanci da ƙasƙanci, man madda yadahu la yamudda rijlahu, wanda ya miƙa hannu a bashi bai isa ya miƙe ƙafa ya wataya ba. So kuma da hankali 'yan mata, kar mota ta ruɗe ku. 'Yan ƙare mota suna nan. Wani ma ya gaya mu wai ai ka bari in ta zo in nuna mata ni mai shi ne. Ta zo za a yi taɗi, sai ce ka tsaya can a bayan wancan katangar. Tana zuwa tana zama, zan buɗe waya hands free, zamanin hands free. Ta zauna, aka fara tattaunawa, sai aka buɗe waya. Eh dama ina son gaya maka, wato wallahi cargo ɗin jirgin kan nan ne ya iso ainihin Tin Can Island a Lagos. Ita kuma ta fara yagi haƙura ta aure mai kuɗi. To samari, ka kuyi ƙarya, banda aron mota, banda aron waya. Kuma in za a je neman aure a kiyaye abu huɗu: yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Yaushe za ka zo taɗi? Banda bayan ƙarfe 10 dare, munafinci ne. Ka zo ido na ganin ido bayan la'asar, shine yaushe ne ne. Sannan kuma zuwa yaushe ne ne, longevity, za ka yi minti nawa? Barin tambaye ku don Allah, tsakaninku da Allah, minti nawa ya kamata a yi wajen taɗi? Ku gaya min. 30 ko? Wallahi kun yi adalci. Kuma in kai ba wani irin kidahumi su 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 sako tumaki ballo jaka ba ne, mace dai zan iya tallata kaina gare ta cikin ƙasa da minti 10. Allah kuwa, ni ne wani dan wani jikan wani mai kakawa ne, ko a saya ko a bari. Ai advertisement ne, ilan ne misali. Amma ka zauna ka ɗauki awa guda kana ɓata wa mutane lokaci. Saboda haka yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene za ku the content of discussion. La khaira fi jahum illa man amara bi sadaqatin, a cikin suratu An-Nisa.
Shine menene? Sannan kuma a ina ne? Wannan tambaya ta kan addu'a, na baka amsa da kuma ƙari kan abin da ka ji. Allah ka sa mu dace. Tambayoyin sun ƙare ko? Ko akwai? Eh, ina son ɗazu kun ga ina duban waya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.